Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Abokan Shaiɗan, feji na 10. Suhaib bayan fitar shi kamfani ya je ya hau kwamfuta ya fara bincike. Yana saka nambar Daddy ya duba daga inda aka turo mashi saƙo, a nan ya ga an turo saƙon ne daga wani wuri. Nan take ya furta, "Memo." Ai tashi ya fita da sauri ya shiga mota, nan ya hau hanya yana tafiya Daddy ya kira shi. Yana ɗauka Daddy ya ce, "Ina za ka je? Yanzu aka kira ni aka ce ka fita ofishinka a fusace." "Daddy, na gano daga yadda saƙon ke zuwa. Yanzu haka zan je wajenta." Daddy ya ce, "Minal ce?" "A'a Daddy, Memu ce." "Wace ce kuma Memu?" "Daddy, ina hanya yanzu haka. Na kawo ƙofar gidanta." "Ok, turo ma adireshin wurin, gani nan zuwa. Kar ka yi mata komai, ka bari zan tambaye ta da kaina." "Ok Daddy," Suhaib ya faɗa yana tura mashi adireshin wajen. Suhaib yana kaiwa ƙofar gidan Memu, a haukace yake danna ƙararrawar gidan. Cikin takaici ta zo bakin ƙofar ta ce, "Uban waye?" Suhaib ya ce, "Ubanki ne." Jin muryar Suhaib ya sa ta ce, "Ka yi haƙuri," sannan ta buɗe. Tun a nan ya fara dukanta, yana zaginta, yana bal da ita. Memu babu abin da take yi sai ihun neman agaji take yi. A nan Daddy ya ƙaraso shi ya ceci Memu a hannun Suhaib. Daddy ya ce, "Suhaib, ka kwantar da hankalinka, me yasa za ka rake ta haka?" "Daddy, ita ta sanar da Minal komi a kanmu. Kuma da na bincika daga nan ake turo maka saƙon." Daddy ya kalli Memu ya ce, "Sannu ‘'yata, me dalilin ki na wannan abun? Wa ya saka ki? Kin ga ki faɗa min gaskiya ko na barki da Suhaib." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ban san komai ba, kawai ni ma an turo min su. Aka ce na tura maka, ni kuma ganin na so na zamo sarauniyar kamfaninku, amma Suhaib ya yaudare ni. Ban san ɗa namiji ba sai a dalilin shi. Kuma ya ce idan na bashi haɗin kai, tabbas ni zai kaiwa a matsayin sarauniyar kamfaninku. Hakan ya sa duk lokacin da ya buƙaci mace zai kira ni mu kwana tare da shi. Tun ban saba ba har ta kai na saba, sai gashi kwatsam na ga an haska wata ba ni ba. Kuma tun daga ranar ya daina kula ni, tun lokacin nake da gurin ɗaukar fansa. Hakan yasa ana turo min bidiyon da nambar ka na tura maka. Wannan ita ce gaskiya, amma ko yafe ni don Allah." Daddy kallon ta yayi ya ce, "Tashi, mun yafe maki, amma mu ga waye turo maki." Ɗaukar wayar ta yi ta bawa Daddy. Ya baiwa Suhaib, nan ya duba ya ce, "Daddy, wannan saƙon ba cikakken namba ba ce, don haka babu yadda za a iya bin diddigin shi." Daddy ya karɓi wayar ya bata, ya kama hannun Suhaib suka fita. Suna fita Memu ta ɗauko wata wayar ta danna kira. Ana ɗauka ta ce, "Ke, wallahi yau na tsallake rijiya da baya. Dan Suhaib ya tashi kashe ni a yau. Amma kamar yadda kika tsara min, haka na faɗa, ta yadda hankalinsu ba zai kai kanki ba. Can na ji muryar Minal a wayar tana cewa, 'Yawwa, kin yi daidai, kin gama aikinki, za ki iya tafiya gida. Fa'iz na can, sai mun yi waya. Yanzu komi ya dawo kaina, ni zan iya da suwa.' A nan suka yi sallama. Daddy cikin mota sai faɗa yake wa Suhaib. Inda yake shiga ba nan yake fita ba, haƙuri Suhaib kawai yake ta bawa Daddy, amma ina, har suka kawo gida. Yana shiga gidan Suhaib ya ce, "Daddy, wanda na sa ya bincike akan Minal, na samu labarin an kashe shi." Daddy ya ce, "Ni yanzu ban san yadda zan yi maku ba, me yasa ba ku da hankali? Kuna hulɗa da mata, amma ba ku da sani a kansu. Ni yanzu tafiya zan yi, kwana 5 zan yi na dawo. Kar ku yi komai ba tare da kun sanar da ni ba. Sannan kar ku sake dukan kowa. Ko da kun same shi da laifi, musamman kai Suhaib. So ka saka a bincika suwaye suka kashe wanda ka saka aikin. Ta yiwu ya gano wani abun, hakan yasa aka kashe shi." Nan kowa ya wuce part ɗin shi, Daddy ya shirya ya bar ƙasar. Washe gari, shigowar saƙo ya tada Suha, dan yanzu har tsoron a kira shi ko a turo mashi saƙo yake ji. Hakan yasa da sauri cikin tashin hankali ya duba. Saƙon rubutu ne aka turo mashi, ya fara karanta rubutun kamar haka. "Suha, kai da kananka Suhaib kun aikata laifuka da yawa, amma yanzu ɗaya daga cikin laifukan ne zai lulluɓe ku. Kuma wannan karon ruhin wanda kuka harba zai samu ‘yanci da yardar Allah. Shi ya yi ƙarshe mai kyau, da an tabbatar da ya cika da kalmar shahada, amma ban sani ba, ko ku za ku samu wannan damar. Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura." Tashi ya da sauri ya je part ɗin Suhaib. Yana bacci ya tashe shi, ya ba shi wayar shi ma ya karanta. Yana gama karantawa ya ce, "Yaya, wanda muka kashe da bindiga a daren da na je ɗaukar wata yarinya. Yadda abin yake, shekaru 3 baya, wata rana da daddare, wata yarinya ce ta fito club, ta nufi wajen aje motoci, nan wata mota da ke bayanta ke mata hon, amma sai ta ƙara sauri ta buɗe motarta, ta shiga, kamin ta rufe ta ji an riƙo murfin motar. Ɗago kai ta yi ta kalli waye, ganin Suha ne yasa ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni."
Ni ba irin wayannan matan ba ne, don Allah ka daina bibiya. Da ƙarfi ya fisgo ta cikin motar, ya ce, ke har kin isa? Ina da buƙata da ke ya ki ci a'a, waye ubanki a ƙasar nan? Kina kuri da motar da saurayinki ya baki, shegiya 'yar matsiyata. Ko kin amince ko baki amince ba, ni a yau sai na kasance tare da ke. Kin ce baki taɓa kasancewa da kowa ba, to a yau zan karya wannan tarihin. Jan ta ya buɗe motar shi zai saka ta, amma ta saka kafafuwanta a ƙofar motar ta yunƙura da ƙarfi, hakan yasa suka yi baya suka faɗi, ita da Suhaib. Kamin ya tashi ta yi saurin tashi ta nufi motarta, taku uku ya kamo ta. Nan ta fara ihun neman taimako, ana haka sai ga wani ya zo, a lokacin kuma Suhaib ya zabga mata wani mari, wanda hakan ya sa ta some. Zai saka ta mota ya ji an ce, dakata, aje yarinyar nan ka ja motar ka ka yi gaba. Nan ya juyo ya ga kowaye, kawai sai noshi ya ji a fuskar shi, nan ya saki yarinyar ta faɗi a ƙasa. Kanta ya daki murfin mota, Suhaib cikin zafin rai da zuciya ya kai wancan noshi shi ma. Amma ƙarfin ba ɗaya ba, hakan ya sa aka fara dukan Suhaib. Jini fita yake yi ta ko'ina a fuskar shi, kawai sai harbi tau, ainan komi ya tsaya cak. Sai ga wanda ke dukan Suhaib ya faɗi a ƙasa, sakamakon shi aka harba ta baya. Suhaib ya diba ya ga waye ya yi harbin. Ganin yayanta Suha ne ya sa ya tashi ya je da gudu, ya karɓi bindigar ya fara harbin wanda ke kwance. Har sai da albarusan suka ƙare, Suha ya yi saurin saka shi cikin mota ya bar wajen da shi sai asibiti. Bayan ya kai shi asibiti ya kira Dadi ya sanar da shi abin da suka aikata. Dadi ya ce, ba komai, ka kwantar da hankalinka, a wace unguwa ce? Na ya faɗa mashi ya ce to, yanzu zan sa a duba min waye DPO a yankin sai mu yi magana da shi ya. Nan ya kashe kiran ya kalli ƙaninsa ya ce, Suhaib, da ban zo ba da zai iya kashe ka. Suhaib ya ce, na gode yayana, wallahi ka zo a kan lokaci, da har na fara jin ƙanshin mutuwa. Dariya suka yi ya ce, ƙanina, kace ka san ƙanshin mutuwa. Minal kamo hoton saurayin da aka kashe ta yi a wayarta. A nan na ga ta fara hawaye ta ce, na yi alkawari ba zan zubar da hawaye ba, kamar yadda kake so, amma idan na dakatar da hawayen da ke zuba a idaniyata, ya zan yi da hawayen da ke fita a zuciyata? Ina son ka, tabbas a ranar da na ga gawarka a mutuwari, na riƙe hawayena, dan ganin nake yi kamar za ka tashi ba mutuwa kai ba, amma yanzu ina hawayen kewarka. Nan ta fara tunanin yadda ta yi a lokacin da aka kashe shi. Bayan Dadi ya kira DPO ya sanar da shi ya, a nan yasa aka ɗauko gawar aka nemi ‘yan uwansa aka ba su. Ita kuma yarinyar da ta suma bayan ta dawo hayyacinta ta faɗa wa mahaifinta komai, nan ya kira abokinsa ɗan sanda. Har ya zo ya fara yi mata tambayoyi ta fara ba shi amsa. Na aka kira wayar mahaifinta yana ɗauka ya ji an ce, ka ja bakinka ka yi shiru, haka ‘yarka, idan kuma ‘yarka ta yi bayani to za ka rasa ta, ta yadda ko gawarta ba za ka gani ba. Kawai aka kashe kiran. Da sauri ya koma cikin ɗakin da ‘yarsa take ya ce, ka yi haƙuri, yarinya ta bata san komai ba. Ɗan sandar ya ce, gashi ta fara bayani. Mahaifinta ya ce, a ka bar shi kawai, mun gode sosai. Nan ɗan sandan ya fita ya koma ofishin shi. Nan Minal ita ma ta zo, ta ce, fatan an samu wani labari akan waɗanda suka yi kisan. Ya ce, ki yi haƙuri, wallahi an hana ta magana. Ina ga an yi wa mahaifinta barazana ne, hakan yasa yarinyar na faɗa min abin da ta gani. Mahaifinta ya zo ya dakatar da ita. Da sauri Minal ta ce, tana asibitin har yanzu? Ya ce, eh. Kawai Minal ta fita. Mashin ɗin wanda aka kashe na ga ta hau, kawai ta nufi asibitin. Tana kaiwa asibitin ta kira ɗan sanda ya faɗa mata nombar ɗakin da take. Kawai ta sa kai tana shiga ɗakin ta tarar da mahaifiyar yarinyar tana bawa yarinyar abinci. Minal ta ce, ke Allah ya raya ki har kina iya cin abinci, shi kuma wanda ya taimaka maki, duk da bai san ki ba, yanzu haka baya raye. Yau kwana 2 da mutuwarsa, amma na kasa cin komai don sanin waye shi a gare ni. Amma ke da silarki rayuwarsa ta salwanta, gashi kin zauna ana baki abinci kina ci. Tsabar butulci na ɗan adam, kin kasa ba da bayani akan wanda ya kashe shi, don tsoron kar a kashe ki. Da shi ma ya yi wannan tunanin kafin ya taimake ki, da kina ganin zai taimake ki. A lokacin da abin ya faru babu mutane a gurin sai shi, me yasa babu wanda ya taimake ki sai shi? Da kin san waye shi, da za ki iya ba da rayuwar a kansa. Ni marainiya ce, mahaifiyarsa ta tsince ni an jefar da niya a hanya. Ta rene ni tare da ‘yarta, ta saka min suna Minal. A lokacin tana da ‘yarta mai suna Fa'iza, shi kuma ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa Fa'iza. Ya fi nuna min soyayya a kan ƙanwarsa. A dalilin duk wanda ya zo aurena aka sanar da shi cewa ni ‘yar tsintuwa ce, bai sake dawowa, hakan yasa ya ce shi zai aure ni. Muna son juna sosai, don ni ma shi nake so tun ina ƙaramata. A lokacin da kike ihu har da ni na jiyo ihunki.
Dan a lokacin muna waya da shi, dan baya kaiwa wannan lokacin bai koma gida ba, yana faɗa min yanzu zai koma gida. Na ji ihunki, nan ya faɗa min wata ce ke neman taimako, da a lokacin ban ce ya taimake ki ba, na ce ya tafiyarsa, da yanzu duk abin da zai faru ya faru, amma ya salwantar da rayuwarsa akan kare mutuncinki, amma ke ba za ki iya ba da bayanai akan waɗanda suka yi mashi wannan zaluncin. To ki sani zai iya dawowa ya sake farmakar ki. Dan Allah ki nemi wani ya kare ki, idan ma kin ki faɗi a ɗau mataki a kansu, su za su iya tunanin wata rana za ki tona musu asiri, kuma su kashe ki. Yanzu idan kin yi bayani, kin taimaki mata da yawa, ciki kuma har da ke, amma ba zan tilasta maki ba. A nan ta sanar da ita abin da ta gani, nan mahaifinta ya shigo yana ta faɗa, a nan Minal ta mashi bayani, ta ce daɗin su daga baya zai kira ka, ka ce ya baka wani abu na jinyar ‘yarka kuma ya baka abin da za ka iya barin ƙasar, don kar 'yan sanda su dinga bibiyar ku. Nan ta fara tsarawa bayan an ba su kuɗin suka bar ƙasar. Minal bayan ta gama tunani sauke ajiyar zuciya ta yi sannan ta yi wanka bayan ta fito ta kunna waƙar Rarara mai taken Jahata. Can mai ta tuna naga ta ɗauki wayarta sannan ta kira wata namba. Ana ɗauka ta ce, "Mugu, yanzu ina son ka kira Suhaib, ka ba shi wa'annan hotunan, sannan ka mashi bayani kamar yadda na yi maka. Wannan shine aikinka na ƙarshe, na gode." Nan ta kashe kiran, Suhaib yana fitowa zai shiga mota aka kira wayar shi ganin baƙuwar namba, ya sa ya yi tsaki ya kashe kiran, yana shiga mota saƙo ya shigo wayarsa, nan ya fara karanta saƙon kamar haka: "Mugu ne, na san ka san ni, ni na kashe wanda Suha ya sa ya yi bincike a kan Minal, ni kuma ni ne wanda Suha ya saka na bi bayan Minal don na san inda take zuwa. To sai bayan na kashe shi, na ga ashe mutum ɗaya muke wa aiki, don na gan shi da jaka. Da na duba jakar na komai a kan Minal ya haɗa, yanzu ka zo da miliyan 10, idan ka bani kuɗin sai na baka bayanan. Idan kuma ka fi son na kai ma Suha shi kenan sai na kira shi, dama shi ya bani aikin. Turo mai inda za mu haɗu." A nan ya tura mashi, nan take sai ga Suhaib da jakar kuɗi bayan ya bashi sannan ya faɗa mashi tabbas Minal munafuka ce, don ba sau ɗaya ta kwana da Suha ba, amma dai ka je wajenta, ka je daga bakinta. Nan take ja mota ya bar wajen, sai gidan Minal, ko fakin bai yi ba ya faɗa, ya isko ta zaune tana kallo. Yana kaiwa gare ta ta miƙe tana faɗin, "Oyoyo su ɗina, barka da zuwa angona." Kawai sai saukar mari ta ji a fuskarta. Nan ya shaƙo ta yana faɗin, "Munafuka, dama ba aikin kamfani ya kawo ki cikinmu ba, kalla nan." Nan ya watsa mata hotunan da duka bayanai a kanta. Ya ce, "Ki min bayani waye shi a gare ki, ke ƙanwarsa ce ko matarsa?" Ture shi ta yi ta ce, "Mijina ne, shi ne wanda nake so fiye da kaina. Tabbas ɗaukar fansa ta kawo ni cikinku, amma soyayyarka ta sa na fasa, domin na gano yayanka baya son ci gabanka. Duk wani abu mai kyau idan ka samu sai ya ƙwace maka shi. Hakan yasa nake tausayinka, yanzu haka shi ya tono kisan da kai wa Usman, wanda kuka harba don shi ya harbe shi ne a damtsensa. Kai kuma kai ne ka amshi bindigar sai da albarushin bindigar ya ƙare a jikinsa. Hakan ya sa ya mutu." Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Ku yi haƙuri kwana 2 da ba ku samu labari ba, hakan ta faru ne sanadiyyar rashin lafiya, amma insha Allah yanzu za mu ci gaba yadda ya kamata. Kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.